Amma daga farko ba za ka ce bismillah ba. In wani ya tambaye ka me yasa ba ka yi bismillah ba, ka yi ta'awuzi, ka ce mushi manzon Allah ne karanta haka. Amma sai ka karanta aya ɗaya ka huta, ko ka je za ka sha ruwa, ko gobara ya tashi ka bar karatun, ka rufe ƙur'anin ka je, ko ana neman wani abu da ka fita ka je, to idan ka dawo in za ka yi karatu, in ka samu aya ɗaya ko biyu bayan ka riga ba ka yi bismillah na ba, to in ka zo za ka ci gaba duk inda ka kwana, to in za ka ci gaba za ka yi bismillah. Kun gane maganan? To wannan surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madani guda 24. To a Ramadana Allah ya saukar da shi. Bayan an saukar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan Qur'ani yana karanta shi, to sai su ce masa in yana tafiya, ya kai wanda aka saukar maka.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه ذكر.
Sai su ce da shi, ya kai wanda aka saukar maka littafin tunatarwa,
إنك لمجنون.
Lallai kai mahaukaci ne. Sai su falla da gudu.
لولا يأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Me ya hana baka ce mala'iku su zo, in mun ce ƙarya ne su ce a ba ƙarya ba ne, mu shaidu ne, su zo a suransu, mala'iku su zo a suransu. Ba sa so su yadda. In mutum yana da musu, duk inda ka fito mishi wallahi bai yadda ba. Ko da mala'ikun sun sauko za su ce rufe ido aka musu, saboda ba sa son gaskiya din ne. To amma shine Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, ana haƙuƙurtar da shi, karfa ya zo an ƙaryata shi ya dame shi. Babu wani manzo da za mu turo a gidan duniya sai an ƙaryata shi. Ai ko baka buɗe ba ma a kisan Annabi Salihu ai sun ƙaryata shi. Wani za ka samu ƙaryatawa ma in kana so, amma in kana so akwai wani ƙaryatawan da kake so a Ƙur'ani duk inda ka sani ka kawo, in yana kusa mu ba da amsa, in baya kusa ga babban malami na zai ba mu amsa.
لولا يأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Me ya hana mala'iku ba su zo ba sun ba da shaida cewa in mun ce ƙarya su ce kai Rasulullahi ne, mu mala'iku mu ne shaida, in kunta mina sadiqina, in maganan ka gaskiya ne, me ya hana kai Annabi Muhammad, me ya hana ba kai haka nan ba? Don haka ka yi haƙuri, shine Allah yake ba shi haƙuri. Ai an ƙaryata manzannin da suka gabata kafin kai, an ƙaryata su, amma abin da muke so da kai, bari mu baka wani kissan wani annabi Yahudawa ba su da shi, wato ba su da shi a cikin littafinsu. Kai ne muka zo maka da wannan kissan annabin, ba su da kissan wannan annabin. Yanzu littattafan Yahudu ba su da kissan wannan annabi da za mu karanta kissan. Ga kissan nan, menene?
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Allah ya ce mun aike Annabi Salihu wato zuwa ga Samudawa ko? Mun aike shi. Samudawa waɗansu mutane ne wanda suka rayu, idan ka je Makka, idan ka sauka a Jidda a jirgin sama, saboda ba za su barka ka tafi da ƙafa ba, ba za su barka ka tafi da doki ba yanzu. To in ka sauka, mu mutanen Afirka, in jirgi ta tashi daga Kano za ta bi kan Maiduguri ne. In ta bi kan Maiduguri sai ta fita Jamaina, Jamaina Chadi kenan. In ta fita Chadi sai ta bi yanki na wato Sudan kaɗan, sai ta ɗan bi yanki a sararin samaniya. Za ka dinga gani a map, za ka dinga gani a bayan a head race, wannan kujeran jirgi wannan da yake baya, manyan jirage ni model sabbin jiragen, za ka ga map, za ka ga map ɗin duk inda kake tafiya. In Sahara ne za ka gani, idan ruwa ne za ka gani. To a jikin map ɗin za ka riƙa ganin ƙasan da kake bi, duk ƙasashen da kake bi za ka riƙa gani a wurin. Ta yi yana magana wani ce kai malam zai yi zuƙe ta malle ina ya gani. Shi yasa na faɗa ga wajen da za a gani, saboda kuma in kun hau za ku duba. Saboda haka to zai nuna maka daga nan kuma sai a haura kan teku, kan wannan Maliya, sai a haura kan Maliya, ana haurawa kan Maliya, ana tsallakewa. Daman ko da jirgin ruwa mutanen Sudan da jirgin ruwa suke shiga Makka. Saboda haka in kun tsallaka shikenan, Ju'ufan yana cikin ruwa, Ju'ufan yana cikin ruwa. Saboda haka akwai sai ka ɗanyi baya tsakanin shi, za ka yi baya kamar kilomita 30. Daga wurin sai ka shiga daga Jidda zuwa Makka, kuma cikin Makka, ƙololuwan Makka, za ka yi tafiyan kilomita 100. To in ka koma Juhfa ɗin baya za ka yi wato kilomita 30 ne, shine Ju'ufan. Da lokacin da manzon Allah yake da rai ruwa bai rufe shi ba, amma yanzu ruwa ya rufe shi.
Amma ba mu sani ba idan aka samu tsawon zamani, kamar inda da yake waje, kila wani technology ko kuma Saudiya za su kawo wani hanya da za su faɗaɗa tekun, tunda yanzu kimiyya ya kai ma al'umman manzan Allah, ana iya matsar da teku baya.